Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Ni addu'a ka acin mai kare a mai sadiya tani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa.
Wallahi babu daƙiƙi jahili dabba akuya irin wanda zai zo ya ringa irin ɗan Nijar ɗin da zai ringa zagin Cani.
Tofa turkashi! 'Yan Najeriya ma dai ba a barsu a baya ba wajen yabo da jinjina ga shugaban ƙasar Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda za ku ji, tare da kushe da kuma ƙalubalantar shugaban ƙasar nasu na Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ma kuma sojojin Najeriya, wanda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da shi. Haka zalika, kamar yadda muka fara ɗanɗana muku dai, wata dattijuwa ita ma ba a batta a baya ba a faɗin jamhuriyar Nijar, domin ta kawo saƙonta, saƙo na yabo da jinjina, wacce dattijuwar ta yi wa shugaban ƙasa waƙa ta yabe shi tare da koɗa shi da kuma kirari da kuma jinjina, inda ta yi masa waƙa ta yabo cikin harshenta, harshe dai mai albarka na dattijai. Kamar yadda za ku ji, za mu sanya muku ita a daidai wannan gaba a daidai wannan lokaci. Daga bisani kuma mu sanya muku wani ɗan Najeriya shi ma inda ya yabi Janar Darme Abdurrahman Tchiani, sannan ya ƙalubalanci Bola Ahmad Tinubu, ya kuma ƙalubalanci sojojin Najeriya baki ɗaya nan kwatkwav, inda ya kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar da su gode wa Allah da samun shugaban ƙasa Jandarme Abdurrahman Tchiani da kuma godewa jami'an tsaron su, kamar yadda za ku ji. Amma dai ga dai wannan waƙa daga bakin wannan dattijuwa mai albarka. A yi sauraro lafiya.
Uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. In dukiya ta yi uba za mu sabon gida, siman da kwano da ƙarye hammu jawo wuta. Ni ada'a ka'acin mai kare a mai sadiya, tani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. Tani mazaje na yaƙin ya kaya ku ƙasa. Tani mazaje na ƙwaci ƙwata ƙwato ƙasa, ya yaƙi Nijar ta bar bauta ta komo gida. Ɗan riƙo ba ya walawa ga 'yan takara, ya amshi Nijar ga jajjaye ta komo gida. Nijar mina tura barka tun da dai kin taho. Nijar mina aika barka tun da dai kin taho, sai sun yi fanse cikin rai tun da kin zo gida. Me ada'a ka'acin mai kare a mai sadiya, tani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. Nijar ƙasan nan fara ce babu shuni ciki, Nijar ƙasa mai daraja. Malama sabuwa Nijar ƙasa 'yan ibada, malama sabuwa bana za ta inci na samun arzikin 'yan ƙasa. Ne a da ka acin mai ka a mai saɗiya, tani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. Shi ya shahada wurin rai na ya ƙwato ƙasa, ya yi kalma shahada don ya ƙwato ƙasa. Ya yi safa da marwa don ya san gaskiya. ‘Yan kasuwa ma ku gode mai da ƙwato ƙasa. Hamma noma ku gode mai da ƙwato ƙasa. Hamma kyaya ku gode mai da ƙwato ƙasa. Ma'aikata ma ku gode mai da ƙwato ƙasa. Duka duk musulmi ya gode mai da ƙwato ƙasa. Allah ka taida mu gadin zarimi ɗan ƙwarai. Bododi ka daɗe ka liƙe, kar sai samo wuri diyan ta'ada asara ka siratsu ƙasa. ‘Yan kunora ku koma kare ku zo mai ƙasa, ‘yan ba da inci na sallah kare ku zo mai ƙasa, masu kashe manoma na dawa Ka ku zo mai ƙasa. ‘Yan kama ‘ya'ya na Nijar don ku samo kuɗi, azzaliman ‘yan adawa kar ku ratsu ƙasa. Cani yana gabza kishin arzikin ‘yan ƙasa. Cani yana kabta aikin dukiyar ‘yan ƙasa, maƙetata sai su kwashe sai su bar mai ƙasa. ‘Yan kwashe kuɗi na Nijar don ku bar mai ƙasa, sai kun ji kumya sara dukiya ta isu. Lamini zalina ta yawon diba ‘yan takara. Lamini zalina ta yawon leƙa ‘yan takara. Lamini zalina ta aikin watsa 'yan takara, shi za ya gadi na samun arzikin 'yan ƙasa. Mu kwance tisi mu yadda arziki ya taho, mai ɗin kale shi da shadda da mai zan 'yan ƙasa.
Wallahi babu daƙiƙi jahili dabba akuya irin wanda zai zo ya ringa irin ɗan Nijar ɗin da zai ringa zagin Cani. Wallahi in kana neman daƙiƙi jahili ka samu ɗan Nijar ɗin da yake zagin mulkin Cani. Ai ku ɗan Nijar wallahi ku ɗaga hannu ku gode wa Allah da ya ba ku Cani. Ku ɗaga hannu ku gode masa. Don wallahi da irin su Bola Ahmad Tinubu ya ba ku, da tuni Nijar wallahi ta tashi daga aiki. Da har yanzu Nijar tana hannun Bazoum, da tuni ta tashi daga aiki. Nijar ba, wallahi ku gode wa Allah kuma ku gode wa Cani abin da Cani yake yi. Kuma ku gode wa sojojinku masu gaskiya da amana. Duk ƙasar da kaga an ci gaba, to wallahi jami'anta ba sa karɓar cin hanci da rashawa. Kana ji fa in aka biyo 'yan Boko Haram ɗin sai su shigo cikin Najeriya, in suka shigo cikin Najeriya sun sha. Saboda mu Najeriya mu ne kwandon shara, mu aka raina. Arewa ma ga kuma wani mutumi da ya addabi Najeriya shi kaɗai, wai Bello Turji. Ga Bello Turji na har yanzu sun gagara da shi, ina ma batun su Boko Haram. Ina batun Boko Haram, kun kasa da mutum ɗaya Bello Turji. Gaskiya sojojin Najeriya ko I'm so sorry, ku ya haƙuri. Da haƙura kuka yi kawai kuka ajiye kuka zo kuka ɗaura zani, da ya fiye muku da wannan adan da kuke da bindiga. In kai nebi ne burinka ka shiga cikin ruwa ka tafi kamun kifi. In kai nebi ne, in kai so land army ne kawai ka je cikin bususu ka ebo ka zuba kanka ƙura ka ringa wai kai ga ka a daji. In kai air force ne burinka ka hau jirgin saman nan a wullo ka kaɗan sauka ƙasa shikenan a tafa maka. Amma ku kun san me yake faruwa. Wallahi ina da yaƙinin sojojin Najeriya sun fi sojojin Nijar training, sun fi sojojin Nijar kayan aiki. Amma duk inda ka ji an ce sojoji sun yi abu kaza a Afirka, aka ce to kai shiru ka gama jin labarin, zaka ce sojojin Nijar ne suka kai hari gurin. Wallahi ku gode wa sojojin Nijar.
Tofa hakika dai wani ya ce wani ɗan Najeriya kuka saurara wanda ya ce babu liƙiƙi jahili irin ɗan Nijar ɗin da zai zagi Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya kuma zagi wannan gwamnati, inda ya kira ga 'yan Nijar da su gode wa Allah, su gode wa sojojinsu masu riƙon amana. Kamar yadda dai abin yake faruwa, an samu akasin haka a faɗin Najeriya. 'Yan Najeriya ma dai na cincirin da wajen yabon fadar shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, kamar yadda muka tsakura muku, inda ya yabe shi ya kuma gode masa, sannan ya masa fatan alkhairi da kuma jahiltar duk wani ɗan Nijar da zai dinga zagin shugaban ƙasar. Kamar yadda dai muka sani akwai ɓurɓushin jahilan bayan dai irin wannan dandazon ci gaba da yake afkuwa a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Amma dai a Najeriya ana ta fama da su Bello Turji, ana ta wakatuwa tashi da su, al'amarin ya ƙi kai ƙarshe. A farkon fari ma dai masu sauraro kun saurari wata dattijuwa wacce ita ma dai ta kawo gudunmawarta, gudunmawa ce ta waƙa, gudunmawa ce ta yabo, gudunmawa ce ta koɗa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Jandarme Abdulrahman Tchiani, kamar yadda kuka ji daga gare ta. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara wannan gwamnati daraja, ya ƙara wannan gwamnati albarka, yadda al'umma ke yabanta ba ma iya 'yan ƙasar ba har daga Najeriya, Al'umma na ƙetarowa domin yaba wannan shugabanci tare da kushe shugabancin Najeriya, yadda ake ta zargi da kuma wakacuwa tashi akan tattalin arziki da kuma dukiyar al'ummar Najeriya. Abin ya kai inda ya kai, shugaban ƙasa shugabansu wato Bola Ahmad Tinubu na shan ƙalubale da kuma zagi ba iyaka tare da ƙalubalantar sojojin na Najeriya kan yadda aka kasa kawo ƙarshen ƙasar gumin ɗan ta'addan nan, ɗan bindigan nan Bello Turji. Amma dai a jamhuriyar Nijar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A yanzu aka batu ake na mai girma mai daraja Janar Darme Abdulrahman Tchiani da kaƙi da kaso. Janar Darme Abdulrahman Tchiani shine shugaban jamhuriya, kuma shi ke sawa kuma shi ke hanawa da yardar Ubangiji. Allah ka ƙara dafa masa, ka ƙara wuce masa gaba, ka yi mai jagora, ka kuma taimake shi akan dukkan yaƙi da maƙiya da kuma yaƙi da wanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana. A Najeriya ma roƙo muke da miyagiya da kuma kamun ƙafa ga fiyayyen halitta da kuma kyawawan ayyukanmu nagari, da ka kawo mana shugabanci nagari, ka kuma daƙile wannan ta'addanci da ake fama da shi. Ilahu Jalla mai duka, kai mana wannan albarkacin soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar.